أحمده سبحانه حمد الشاكرين، وأستعينه استعانة المتوكلين، وأستغفره استغفار المذنبين. Godiya tana tabbata ga Allah. Muna gode masa godiya irin godiyar masu godiya. Muna neman taimakonsa irin neman taimakon masu tawakkali a gare shi. Muna neman gafararsa irin neman gafarar masu zunubai. Mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ya sanya addu'a ta zamo sila tsakanin bawa da Ubangijinsa. Ya sanya addu'a ta zamo wata ƙofa ta samun sauƙi lokacin tsanani. Sannan ya yi alkawarin ba da amsa. Ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce, ka ce Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, zan amsa muku. Mun shaida babu an bautawa da gaskiya sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bawansa ne kuma manzansa ne, shugaban masu tawakkali. Uwa masu albarka, mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah ita ce guziri na zuciya, ita ce haske na idanuwa. Tsoron Allah shi ne makullin buɗi daga kowace irin damuwa. Allah ya ce wa mai yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai sanya masa mafita. Ɗan uwa mu'minai, yau bayanin mu bayani ne daga zuciya zuwa zuciya, bayani ne na yaƙini, ba kalmomi ba kawai a baki. Bayani ne akan wannan ibada mai girma, ibada dai da muke ta magana akan ta, ta addu'a. Addu'a tana da tasiri a rayuwa. Rayuwarmu a matsayinmu na 'yan adam ko da yaushe muna cikin damuwa. A matsayinmu na 'yan adam masu kasawa, ko da yaushe akwai abin da ke damunmu, kuma muna neman mafita. Mafitar kuma kyakkyawa ita ce addu'a, wadda rashin komawa ga wannan kyakkyawan mafita shi ne yake sa mutane su kauce wa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Da yawa daga cikin mutane a wannan al'umma a wannan zamani suna faɗa wa shirka, suna faɗa wa saɓon Allah, suna kauce hanya, ba don komai ba sai ne don neman mafita akan damuwoyinsu, wanda kuma da za su koma ga Allah da addu'a ba sa buƙatar shirka, ba sa buƙatar kauce hanya, sai su koma ga Allah domin samu mafita akan damuwoyinsu. Yau hadisin namu dai akan addu'a ne, alamomin da suke nuna cewa lallai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karɓi addu'a ka idan ka yi. Da yawa daga cikin bayi suna ɗaga hannuwansu, wasu hadda kuka, su gaya wa Allah bukatunsu, ma sai bawa ya tashi yana cewa to ko Allah ya karɓa addu'a ta ko Allah bai karɓa ba. To ɗan uwana mai albarka, ka sani amsa addu'a tana da sunnoni, sannan kuma akwai alamomi wanda duk wanda ya gane waɗannan alamomi zai ƙara samun nutsuwa a cikin zuciyarsa, zai kuma kyautata zaton da yake Ubangijinsa, kuma zai samu ƙarfin imani. Alama ta farko, tun kafin ka yi addu'ar, daga cikin manya-manyan bisharori da suke nuna maka cewa kana kan alkhairi akan addu'arka shine Ubangiji Subhanahu wata'ala ya buɗe maka ƙofar addu'a tun daga farkon lamarinka. Idan Allah ya saukan maka da damuwa ko matsaloli da tsanani suka gewaye ka, kaga zuciyarka ta karkata cewa ka koma ga Allah, ka je ka nuna talaucinka, ka nuna buƙatuwarka a gare shi, to wannan alama ce ta alkhairi, kuma dalili ne na cewa lallai Ubangiji Subhanahu wata'ala yana kiranka.
Yana so ka zo ka roƙe shi domin yana so ya amsa maka. Wannan babbar bishara ce. Da yawa daga cikin mutane a nan ne ake samun matsala. Idan ɗan kasuwa ne, lokacin da ya ga kasuwa ta ƙi, madadin ya gaggawar komawa ya gaya wa Allah, sai ya fara tunanin ko an sa min hannu ne, ni na san wanda sani na yaƙini. Duk lokacin da ya ji shiru babu kasuwa, abin da zai fara cewa shine kai, ina ganin mutanen nan fa sun gano makwantata. Ina tabbatar maka da cewa yau gaba ɗaya ma baya kasuwar. Duk sanda ya ga tsanani sai ya ruga gurin malamansa ko matsafansa, ya ce wai abokan adawa sun gano makwancinsa. Ko a gurin aiki wani ba su yi masa magani ba, ba su yi masa amfani ba, da ya koma ga Allah, da ya samu mafita a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A matsayinmu na al'ummu, lokacin da fitintunin da Allah ya jarabe mu da suna matsalar tsaro na hari na maɓannata da bandit da 'yan bindiga suka matsawa da yawa daga cikin garuruwan musulmi, madadin irin waɗannan garuruwa su farga su koma ga Allah, su buɗe wa kansu ƙofar addu'a, sai aka fara tunanin komawa zuwa ga matsafa, komawa zuwa ga sarakunan baka, komawa zuwa ga sarakunan daji. Aka fara hawa motoci ana tafiya garuruwa domin neman kulumboto, maganin bindiga da tsaro, wanda kuma duk abin da suka nema na tsaron bai tsare su ba. Amma da lokacin da fitintunu suka faɗo a gari, duka garin suka risina, suka koma ga Allah, suka miƙa al'amuransu a gare shi, suka mai da hankali ga addu'a, ina tabbatarwa da sun ga mafita a cikin gaggawa. Amma da yawa sai Allah ya toshe musu basira, sai kaga da masu garin da talakawa kowa ya shiga ruɗu, wai yana neman maganin bindiga ko yana neman wani tsaro, wanda kuma wallahi tsaron gaba ɗaya bai tsare su ba. Ina sarakunan daji, wanda a da a cikin tatsuniyoyi da wasanni muke jin labarin cewa akwai masu asiri a cikinsu da suke tsarewa daji, wai idan aka fita farauta, idan suka karanta wani abu ko suka jefar da wani abu ko suka yi wani tsafi, duk wata dabba ko duk wani mai rai da ke cikin wannan tsafin ba zai iya motsawa ba, wai sun ɗaura dajin. To suna ina? Ba su ɗaure mana manya-manyan dazukanmu ba, ba su yi mana damuwan waɗannan matsaloli da Allah ya jarrabe mu da su ba. Komawa ga Allah a duk lokacin da damuwa ta same ka, ka ji zuciyarka ta ce ma kawai ka koma ga Allah shi kaɗai ka roƙe shi, to lallai akwai alkhairi a tare da kai. Kuma idan ka koma ga Allah ka roƙe shi, za ka samu mafita akan wannan damuwa ta. Shi yasa magabata suka ce idan Allah yana nufin bawa da alkhairi, sai ya buɗe masa ƙofar addu'a, sannan kuma sai ya buɗe masa ƙofar amsa. Haka Allah ya ce, amman yujibul mutarra idza da'a. To wai wane ne wanda yake amsawa wanda ya shiga cikin tsanani idan ya roƙe shi? Shine Allah. Wa yakshifu su'a, wanda yake ɗaukewa kowace irin damuwa shine Allah. Idan Allah ya datar da kai da addu'a a lokacin da damuwa ta faɗa maka, kaji kai zuciyarka ba abin da take sai dai ta koma ga Allah, to wannan alama ce na in dai ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka wannan addu'ar ta. Ba raba ƙafa, ka ji komawa ga Allah shine mafita, to wannan alama ce na lallai ɗan uwa kana kan alkhairi. Alama ta biyu wadda za ka iya gane ko addu'a ka ta karɓu, a lokacin da kake yin addu'a. Idan ka shiga addu'a a matsayinka na bawa, ka tsaya a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, ka ji waɗannan alamomin, to lallai bushara ne. Alama ta farko, lokacin da kake addu'a, ka ji ka ga ka kusa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Ka ji a zuciyarka cewa lokacin da kake roƙon Allah cewa eh, ganawa kake da shi.
Kana ji a ranka yana jin rau, yana kallon rauninka, sannan yana jin kukanka. Wannan alama ce ta karbuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, alama ce na cewa lallai Ubangiji subhanahu wata'ala yana kusa da kai. Ubangiji ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayanka suka tambaye ni akai na, ka ce lallai ina kusa. Alama ta biyu, al-khushu'u wa tumanina. Lokacin da kake addu'ar, ka ji kana nutsuwa, ka ji kana kaskantar da kai, ka ji gaɓoɓinka sun nutsu, zuciyarka ta fuskanci Ubangiji, ka samu nutsuwa. Idan ka ji haka a lokacin da kake addu'a, lallai ka gane cewa wannan mukami da kake ciki mukami ne mai girma, kuma ana sa rai Ubangiji subhanahu wata'ala zai karɓi wannan addu'a. Da yaƙini da khushu'i da yaƙinin cewa Allah zai amsa maka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna da yaƙinin cewa zai amsa muku. Ba sai ka ga wata alama ba, ka ci gaba da addu'a, sauƙi yana nan zuwa. Imani shine a lokacin da damuwa take ƙaruwa, a lokacin kai kuma kake ƙara yaƙinin cewa roƙon Allah da yaƙinin cewa Allah zai ɗauki wannan damuwar. Alama ta uku, inqita'ul qalbi anil asbab. Kaji lokacin da kake addu'a zuciyarka ta yanke kowanne irin sababi, ba wanda zai iya, babu komai, babu kowa a gabanka sai Ubangiji. Kar ka dinga roƙon Allah sannan kuma kana ganin dabararka ita ce za ta yi maka magani. Naka in ka ga zuciyarka a lokacin da kake addu'a ta cire kowanne irin raja'i, ta maƙalƙale kawai ga Allah, babu wanda ba ka ganin kowa, ba ka ganin komai sai shi kaɗai. Wannan shine haƙiƙar tauhidi. Allah ya ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ku dogara ga Allah idan kun kasance, ku yi tawakkali gare shi kaɗai in kun kasance masu imani. Alama ta huɗu, intilaqul lisani bi dhikri wa du'a. Harshen ka ya warware lokacin da kake addu'ar, ka ji harshen ka ya tafi, kana gode wa Allah, kana yabansa, kana ambatansa, kana neman gafararsa ba tare da takallufi ba, ba tare da wani shiri ba. Wannan ka gane nafha ce rabbaniya, wato Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya warware maka harshenka, ya sakar maka harshenka da wannan addu'a da kuma neman gafararsa da neman yadda a gare shi. Alama ta biyar, a ghalibatu dumu. Lokacin da kake addu'a ka ji wani hawaye yana kwararo ma, wanda ba kai ka kirkiro shi ba, hawaye ne na rahama, hawaye ne na neman kusanci ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi ma wannan alama ce na cewa akwai rayuwa a cikin zuciyarka, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai karɓi wannan addu'a da kai. Kamar yadda zo a cikin hadisi, manzon sallame ce ainani la tamassuhumun nar, idanuwa guda biyu wuta ba za ta taba su ba. Daga cikin wannan idanuwan Allah ya ce ainun bakat min khashyatillah, idan da ta dinga yin kuka ba don komai ba sai don neman yadda Allah. Abu na uku, alamomi bayan addu'a. Ɗan uwana mai albarka, ba dole ba ne kana gama addu'a kaga amsar nan take, amma akwai alamomi da suke biyo bayan addu'a. Daga ciki akwai samun nutsuwa a cikin zuciya. Idan ka gama addu'a ka ji zuciyarka ta nutsu, wannan bushara ce babba. Daga ciki akwai ɗauke damuwa. Bayan ka gama addu'a ka ji kamar an ɗauke maka wani nauyi a cikin ƙirjinka, ka ji an ɗauke maka wata damuwa, komai ya yi daidai. Ɗan uwana, sai ka gane lallai Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya jibinci lamarinka. Ya Ubangiji, ka jiba al'amuranmu. Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala ya ce magabata sun kasance Innahum yad'una Allah fi shada'id, suna roƙon Allah a lokacin da suke tsanani, fayajiduna bardal ijaba, sai su ji sanyin amsa addu'ar, fi qulubihim, a cikin zukatansu, qabla an tadhhara atharuha fi waqi'ihim, tun kafin tasirin addu'ar da suka yi zo musu a cikin waƙi. Allah ka sanya mana zukatanmu. Yan uwa mu dai, ku sani cewa addu'a ba ta faɗuwa a banza, domin Ubangiji subhanahu wata'ala karamcinsa ya wuce idan bawa ya roƙe shi ya dawo da hannunsa zero. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da zai roƙi Allah da wata addu'a babu zunubi a cikin wannan addu'ar, babu yanke zumunci, sai Allah ya bashi ɗayan abubuwa guda uku. Ko Allah ya amsa masa wannan addu'ar ta sanan take abin da yake roƙa, ko Allah ya aje masa wannan addu'ar da yi sai ranar tashin alƙiyama Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka masa da abin da yake na alkhairi, ko kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauke masa wani abu na bala'i kwatankwacin girman wannan addu'ar da yi. Haka ‘yan uwa, mu yawaita komawa ga Allah, mu kyautata wa Allah zato, kada mu gaggawa, domin Ubangiji subhanahu wata'ala mai hikima ne, masani ne, ya san yaushe yake bayarwa, kuma ya san ya ya kamata ya bayar, sannan kuma idan ya hana ya san cewa menene yasa ya hana. Koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala a duk lokacin da tsanani ya same mu, mu gane cewa addu'a ita ce mafita a kowace irin damuwa da Allah ya jarrabe mu da ita a matsayinmu na al'umma da a matsayinmu na ɗaiɗaiku. Da za mu gane wannan ma'ana, mu koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala, to da bokaye da malaman tsubbu da malaman duba da masu da'awar ilimin taurari, masu da'awar ilimin gaibu da ba su cika so mu ba. Mun san cewa Allah shi ne yake yi, Allah ne yake bayarwa, Allah ne yake hanawa, kuma shi yake da kowanne irin taskoki, kuma ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Ya Ubangiji, ka amsa mana. Ya Ubangiji, ka san damuwoyinmu, ya Ubangiji, ka ɗauke mana. Ya Ubangiji, ka san buƙatun mana alkhairi, ya Ubangiji, ka biya mana. Ya Ubangiji, ka san abin da ke cikin zukatanmu. Ya Ubangiji, ka fi mu sanin duka buƙatunmu, waɗanda muka faɗa ba da waɗanda ba mu faɗa ba. Ya Ubangiji, ka biya mana su na alkhairi gaba ɗaya. Ya Ubangiji, ka dafa mana. Ya Ubangiji, ka iya mana. Ya Ubangiji, ka sa mana albarka a cikin ayyukanmu. Ma'aikatan gwamnati a cikin mu, ya Ubangiji, ka kama musu. Yan kasuwa a cikin mu, ya Ubangiji, ka kama musu, ka buɗa musu, ka yalwata musu kasuwancin su. Masu jari a cikin mu, ya Ubangiji, ka tsare musu. Marasa jari a cikin mu, ya Ubangiji, ka ba mu jari. Ya Ubangiji, ka san mu yan kasuwa ne, kasuwa sai da jari. Ya Ubangiji, ka ba mu jari. Ya Ubangiji, ka yassare mana daga faralaka. Ya Ubangiji, ka buɗa mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukum.